Mu ci gaba daga da tattaunan mu ni da ƙawata Hafsat Abdullahi Jos. To gashi dai kin zama celebrity ne, kin banna anan. Ina ta yawo da su.
Ke ma ai celebrity ce.
To Malama Hafsat, kaman kin ga mutum yana da masoya da yawa. Akwai masoyan da za su so su kwaikwaye ki. Wanda in yana kallon ki zai ce kai, ko za ta ce kai, ina so in zama kaman wannan. Wani shawara za ki ba su?
Shawaran da zan ba su guda ɗaya ne zuwa biyu. Saboda shi fim ana baka role, wani abu za a baka ka hau ba halinka bane. Idan suka ga abun da aka bani, maybe in fito a wani yanayi, kar su biyo ba Hafsan bane, ni karan kaina ba ni bane a lokacin. Amma in suka ga abin da na yi mai kyau da yanayin yadda aka sa ni a role ɗin su yi. Kin gane? Sannan kuma ni ina alfahari da duk wani masoyi na. Hasali ma ni in kana so ka cuce ni, ka nuna min kana so na. To wallahi zan yarda da kai 100%. Ina alfahari da masoya na, sannan kuma ina son su nima, kuma ina ƙara son su.
To Malama Hafsat, da kika yi bayanin masoyan nan kina alfahari da su, sai na tuna da wani tambaya da ya kamata a ce na miki. Kin san masoya masu kallon mu yanzu akwai wani yana nan yana bala'in son Hafsat nan, yana son Hafsat, sai dai bai sani ba Hafsat matan aure ce ko ba ta da aure.
Ba matan aure ba ce ni.
To kun ji, ba matan aure ba ce ita, ga mai nema in ji alert. Eh mana, duk mai so ya biyo ta hannuna cikin sauƙi, masoyan Hafsat za ku ganta. Amma ka tabbata ba cutar da Hafsat za ta yi ba, magana in na aure ne to a biyo ta hannuna, amma ni din ma fa sai na ji alert saboda Hafsat dai mai tsada ce gaskiya. Menene shawarar da zaki ba mu masoyanki?
Gaskiya shawarar da zan ba mu masoyana shine ku ci gaba da sona, ku ƙara sona, ku kuma ƙara ƙara sona. Sannan ni ma ina alfahari da ku, ina son ku kuma ina ƙaunar ku. Kuma ni a duk sallata da zan yi, in na ɗaga hannu na roƙi Allah, ina cewa Allah Ubangiji ka taimaki duk masoyina a duk inda yake. Saboda haka kuna cikin addu'ata a kullum.
To kamar kin ga yanzu zamani ya zo da yara haka marasa ji, Allah dai ya shirya mana zuri'a. Matsalan shaye-shaye yanzu kusan shine matsalan da yake addaban matasa yanzu. Menene shawaran ki ga samari da 'yan mata? Yanzu zamani ya kawo mu har da matan auren ma an ce suna shaye-shaye. Menene shawaran ki gare su?
To ai ba lalacewa a duniya idan ka ga mace na shaye-shaye. Wannan shine ƙarshen lalacewa. Duk yarinya ko kuma wata mata, ka ji wai matan aure ma, for God's sake. Macen aure ki je kina shaye-shaye. Ai duk lalacewa da zaran mace ta fara harkar shaye-shaye, to ko ba a zuciyarta tana ganin bata lalace ba, ta ɗauko hanya. Saboda shaye-shaye na ɓata rayuwar mace. Baka da aiki kullum sai dai ka sha bacci kana cikin maye, to ina ka san ma ka zauna kai wani abin da zaka taimaki kanka ko kuma al'umma. To tsakani da Allah ni dai zan ba ma duk masu irin wannan yanayin shawara su yi haƙuri su ajiye shaye-shayen nan. Duniyar nan ba ta da tabbas, baka san yaushe zaka mutu ba. Ka je ka sha ka yi ɗib sai ka zo a ɗauran ka. Ka yi shigowan zomo. Duniya ba?
To menene shigowan zomo? Ya shigowan zomo? Ka fita da gudu, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To abin dai da zan ce shine Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a ya kuma shirye mu baki ɗayan mu ma. Saboda mu karan kanmu ba tsira muka yi ba. Allah Ubangiji shi ke shirya, to Allah ya shirye mu baki ɗaya ya kuma gyara mana zukatanmu, sannan ya ba mu mazaje na gari.
Amin ya rabbi. To jama'a, kar ku manta kuna tare da mu a wannan fili mai albarka, wato na rayuwar fitattu, tare da Hafsat Abdullahi Jos. Malama Hafsat, menene abin da yake burge ki? A wani yanayi ne kika fi jin daɗin shi? Kisan zamani na yanzu abubuwa da yawa kusan in ce sun cakuɗe duk duniya ne, ba wai Najeriya mu kaɗai ba. Wani yanayi ne in kika tsinci kanki a ciki yake burge ki, kike son yanayin?
Idan ina waya da saurayina.
Babban magana, shi ko wannan saurayi ya yi sa'a. Ashe kina da saurayin nake tallan a ji alert. Ba magana alert kenan. Ashe kun ji masu kallon mu, ta riga ta cafka.
Ta kama nata.
Gaskiya idan ina waya, irin azin ina na san kai yanzu kamar ni na ce miki bani da saurayi, ai na yaudari kaina, sannan kuma ba za ma ki yadda ba.
Ni kaina. Kin yaudari kuma.
To ba abin da yake min daɗi sai irin in ina soyayya da mutum. Kawai idan ya kira ni a waya, ina ganin wayan shi ma. To dai halin da nake ciki, ko ke da muke zaune, sai kin gane na shiga wani yanayi, sai ki ga na kama smiling ni kaɗai.
Wato wannan yanayi yana miki daɗi. To me yasa yanayin yake miki daɗi?
I don't know, ko dan ina son shi ne ko kuma irin dan ina soyayya ne, ni dai ban gane ba. Amma dan ko duba ne ban ga irin miss call ɗin shi ko kuma chat ɗin shi ba, sai in ji ban ma jin daɗi. Kawai ranar sai ki gani wani iri. Kin gane ai. To amma ni dai yanayin na mun daɗi.
Yanzu dai kina so ki gaya ma masu kallon mu kina da niyyar aure ke?
Gaskiya in na samu miji na gari ina da niyyar aure. Kisan abin lalube ne a cikin duhu. Ina da niyyar aure, ina son aure. Saboda ta hanyar aure aka same mu. Dole mu so sunna.
To Malama Hafsat, kina sha'awan masana'antar fim kafin ki shigo. Kina sha'awanta. To ya sha'awan naki ya kasance da kuma kika shigo, ya kika samu masana'antar?
Ta, na ji daɗin wannan tambayar naki sosai. Ina sha'awar fim, ina son fim. Da na shigo na fara acting, still ina son shi, ina son abun, kin gane? Da na fara producing, na ji daɗi karo na farko. Karo na biyu kuma sai irin na haɗu da irin, kisan dole ne akwai 'yan kantawaye irin wanda za su ce za su miki wayo su karɓi kuɗin ki. To Allah ya sani ma ina da irin yanayin nawa wayan. Still da kin san duk iya wayanka sai an ci dole. An ci kuɗin ka. Kin gane ai. So to ni dai da na shigo fim na ji daɗi, sannan da nake producing na ji daɗin al'amuran baki ɗaya. Abu ɗaya ne kawai naga kawai akwai gyara, kuma in ba mu gyara ba akwai matsala. Ki san menene, Fatima?
Menene shi?
Wai sai ki ga jarumi ba zai fito maka location in time ba da wuri, ko kuma jaruma. Kin zuba kuɗin ki, kin yi komai, kin casting mutum, kafin ki fa za su miki selling. Za su zo suna selling da in za ki yi fim kaza kaza kaza, irin a wani kin gane irin wannan, sai kin zuba kuma kin sa su, an fara da su, sai ki ga mutum na miki haka haka. Mun gane ko kin gane haka haka ba? Kin gane ai.
Masu kallon mu, ina ga sai kin musu bayanin haka hakan nan ba lallai
A wato ba za su fito miki location a lokaci ba. Sannan kuma inda kika fara fim, kika hada, kika ce yau producing na fara, to da time ɗin nan an fito aiki yau ko, to duk tafiyar da za a yi a cikin kuɗin ki ake tafiya. Domin daidai da ciwon kai in mutum na yi, ke zaki siya mishi magani. Duk irin abin da mutum yake ci shi zaki siya mai. Zaki kama hotel, zaki ajiye mutane. Kin gane? Da abincin da za su ci, da costume, da masu costume, da masu makeup. Kin gane? Za a hahaɗa, zaki biya kowa, duk wanda ya zo gurin ya zo dalilin ki ne. To kin ga ba za ki so a ce kuma an haɗu wai a zauna za a yi aiki ana jiran wance sai ta fito ba. Su kuma matanmu na industry na yanzu suna da wani hali. Yarinya da ta ga kin sa ta fim ko kuma kin fara an sa ta fim ta dan fara haka haka, bata kai ba fa. Kin gane? Sai ta ga kaman wata shegiya ce ita. Kin gane irin abin ai. To ni akwai wanda muka taɓa samun haka da ita, sai na kira ta, sai na ce wance, ta je, na ce baki kai ba fa, kin san baki kai ba ko? Ta yi shiru ba ta gane ba. Na ce baki kai ba, amma yanayi ya sa an sa ki, saboda haka ki ringa fito mana a lokaci. So muka dan samu dai misunderstanding, sannan kuma daga baya komai ya zama daidai. A ƙarshe ma ta zama ma ƙawata.
Ta yi ƙawa da mai baki. Wannan ai ko dan baki ki ma dole ai ƙawa.
Me neman na halak dai zaki ci hajiya, saboda ni akan neman halak zan tsaya sai iyan da ƙarfi na ya ƙare.
Wannan gaskiya ne. To Malama Hafsat, kam a masana'antar nan wane ne kike so, waye tafi burge ki, ko in ce kina da ƙawa, ko duk dai saboda lokaci a gurguje dai haka.
So magana Allah dai, Aisha Tsamiya. Gaskiya tana burge ni, ina son ta, kuma na fuskanci irin tamu ma ta zo ɗaya da ita. Kin gane irin haka? Kuma ba don kuma saboda yanayin nutsuwanta da shiga da take yi na kamala. Secondly kuma yanayin yadda take acting ɗinta yana burge ni, sannan da shiga da take yi na kamala da nutsuwa da take da shi, inda nake ji a bakin mutane irin ka wannan nutsatsiya ne, kuma sannan ma ƙawata ce ma, ni ina ma irin muna ma tare kawai.
Da kika ce da natsuwanta na kamala, me yasa kika ce natsuwanta na kamala? Su sauran ba sa ai shiganta na kamala ko? Kin san Hausan sai a hankali. Su sauran ba sa shiga na kamala ne haka?
Suna shiga na kamala, amma in har za mu kalli abin, ita Aisha Tsamiya ba wai ko wannan ba, ko dan irin ina santa ko kuma dan wannan, ita ko dan kallo ne ma an ce me sa zumbuleliyar riga da gyale, ko kuma irin me yawan ko waƙa ne za ki ganta da gyale a jikin mayafi. Kin gane irin abu? To mutane da yawa akwai wanda suke zuwa su same ni, dan Allah muna son Aisha Tsamiya, mu ba dan kuma irin yanayin yadda take shiga ta sa a tabbata irin rufe jikinta hakan nan, kin gane ai. To mutane na fassara ta a haka tsakani da Allah, kuma ko ke kin sani. To yana ɗaya daga cikin nima abin da yake burge ni da ita.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa namu da Hafsat Abdullahi Jos. Malama Hafsat, da fatan idan mun ƙara gayyatan ki a wani shirin namu za ki amsa mana gayyata.
Zan amsa gayyatan ku kamar yadda na karɓe ku hannu bibbiyu yanzu a gidanmu.
To mun gode, Malama Hafsat, da kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu mai albarka, wato Rayuwar Fitattu.